A Malu, ai ita jam'iyya ta PDP, duk wanda a cikin jihar Sokoto, ba jihar Sokoto ba, har mataki na sama, kowa ya san abin da jam'iyyar PDP take ciki. Jam'iyya ce adalar jam'iyya wadda kuma ke tahiya da dattijai kuma da mutanen kirki, mutanen arziki.
Jama'a, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Honorable Badamasi Abubakar Gidan Dare, mai neman tsaya takarar shugaban karamar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP da ke jihar Sokoto. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar mu da shi ta kasance.
So alhamdulillahi, alhamdulillahi, sunana Badamasi Abubakar Gidan Dare, mazaɓar Sarkin Adar Gandu Ward. So an haihe ni a Gidan Dare area, Sokoto. Sannan ni asalin ɗan haihin Gidan Dare nake. Na yi primary school ita a Yabo Local Government. Na yi secondary school ita a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sokoto State. Na ƙare 2004. Na je na yi a diploma ita, na je na yi HND ɗita. So kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, na ƙara godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala da nuna min na kammala wannan karatun lafiya. Na yi karatun Islamiyya wuri biyu. So na yi shi a Yabo Local Government, kuma nan da na dawo a Sokoto State, Gidan Dare area Sokoto, akwai wata makaranta da ake ce ma, mu nan unguwa muna ce mata makarantar Ya Uzamau. A nan ni karatu na na Islamiyya, insha Allah marabi.
Malam Badamasi, akwai raɗe-raɗin da muke ji na magana cewa ka fito takara. Shin ya abin yake? Da gaske ne ka fito takara ko kuma dai irin zancen mutane ne kuma?
Eh malu, ba raɗe raɗi na ba. Ai ina tunanin insha Allah marabi, ko baka gani da idanuwanka ba, wani kila sai ya faɗa ma cewa ya ga hotuna na suna yawo ga social media ko ina. Kuma na tabbatar da cewa wasu matasa daga cikin abokanmu matasa sai ka ji labarin cewa suna bayar da report wa sauran abokai wa cewa lalle aiwa ne ya tsaya takarar ciyaman Sokoto North Local Government. Ba wai raɗe raɗi na ba, a'a, wannan magana gaskiya ne, tabbas gaskiya ce. Eh, kuma muna nan in Allah ya so, babu gudu babu ja baya akan wannan tafiya. Eh to Malam Nuhu, abubuwa da dama sun jawo hankali na matakin da ake ciki. So gaskiya yanzu halin da ake ciki, mu matasa an ban mu baya, sannan da sauran al'umma. Abubuwa duk sun bi sun taɓarɓare yau halin da ake ciki. Kamar duba zan yi mama ko daga gare kama yanzu misali, halin da kake ciki, yanda kake can da ba haka kake ba yanzu a matsayinka na magidanci, ko ba haka ba? So kuma mutane gaskiya, matasa da dattijai da sauran al'umma, ana cikin wani mawuyacin hali wanda ni mu mun tsaya mun yi nazari, ko in ce ni na tsaya na yi nazari, ya kamata kuma lokaci ya yi da addare a ce ni na tsaya na hito takarar ciyaman don mi, don in cece wasu sauran al'umma da matasa, insha Allahumma rabi. A'a Malu, ai ita jam'iyya ta PDP, duk wanda a cikin jihar Sokoto, ba jihar Sokoto ba, har mataki na sama, kowa ya san abin da jam'iyyar PDP take ciki. Jam'iyya ce adalar jam'iyya wadda kuma ke tahiya da dattijai kuma da mutanen kirki, mutanen arziki. Sannan halin da muke ciki yau kowa ya sani, dan ko kai ka san halin da kake ciki yau. A'a Malam Nuhu, jam'iyyar mu ta PDP tana nan lafiya ta kalau daga sama har ƙasa. Illa dai Allah abbe yu jam'iyyar mu ta PDP ta kafa gwamnati ba, ko ba haka ba? Amma jam'iyyar mu ta PDP, matakin da muke ciki, insha Allah mu rabbi, har yau har gobe har jibi, jam'iyyar PDP tana nan hiyar da kasanta. Ai ko jam'iyyar PDP da yadda Allah za ta ceto duk matsalolin da muke cikin su yanzu, in Allah ya so ya yarda, cikin kashi 100 da yadda Allah, idan mun ka dawo kwanmu da kwarkwata, mun ka dawo mun ka mara ma jam'iyyar PDP baya akan wannan tafiya, da yadda Allah za mu mayar da 95% akan tahiyar nan, insha Allahumma rabbi. Saboda malu lokaci ya riga ya yi da daidai a ce mu matasa mun yunkuro. Yau wata rana za a yi da cijan nan babu su gobe, amma mu matasa idan mun ka fara fushin, in Allah ya so ya yarda, ko kan mu bai buɗe ba da harkar siyasa, a hankali a hankali zai buɗe. Nan wani lokaci kuma za a ga mun koya ma wasu matasa da za su biyo bayan mu akan wannan tafiya, insha Allahu rabbi. Kasancewa mu matasa mun dan fara fushin akan wannan tafiya, za a ga su ma wasu suna iya ƙoƙarin su akan wannan tafiya, insha Allah. Amma Nuhu, akwai gururuka cikin zuciyata da dama, amma gaskiya Yanzu ba zan iya gaya ma abubuwan da a cikin gurin rayuwata ba, amma shi Allah ya sani ina da guri na kawo gyara wa al'umma da dama yi da tunaninka, kuma da yadda Allah idan mun samu sa'a jama'a sun goya mana baya akan wannan tafiya, to in Allah ya so ya yadda nan da zuwa 2027 in Allah ya kai mu. Za a iya samun ƙalubale, amma ma Nuhu, ai in ka kula yanzu matakin da ake ciki yanzu ba issue ne na ƙarhi da ƙarhi ba, kuma ba issue ne na siyasa ba, a'a, issue ne na matasa da dattijai a tsaya a gani shin wani na cancanta. Ka fahimce ni? Issue ne yanzu wanda kowa ya mai da hankali wuri guda, za a tsaya a ga a'a, ba wai party za a yi ba, wani na cancanci a zaɓa don ya kawo ma al'umma sauƙi ga tahiya, kuma ya kawo ma al'umma sauƙi ga yanayin da ake ciki yau. Kuma in Allah ya so ya yarda, ni ina alfahari da in Allah ya so ya yarda idan Allah ya kai mu gobe an ka ce ni ne na zama a matsayina na chairman na Sokoto Local Government, to in Allah ya so ya yarda, Malam Nuhu, abubuwa za su canza, za a yi abubuwan da ba a taɓa yi baya ba, wallahi wallahi, insha Allahu rabbi. Akwai matasa 'yan uwana kan muna nan shirye, kuma da cijai ma ana nan shirye, illa dai ba zan ƙara shi ma bayyana ma ba, wannan kamar sirri ne tsakanina da ni da sauran al'umma kuma da cikin zuciyata, kuma Allah shi ɗaya san matakin da ni tsara akan wannan tafiya insha Allahu rabi. Duk an ka waye gari an ka tashi sai na ya record in wani abu na ci gaba da na sawo ma rayuwata wanda zan gabata suwa nan da gaba insha Allahu rabi. To ma Nuhu, ka san ai yau in ka ce siyasa za ka yi tuwa, babu irin kalan mutanen da baka gani, ko ba haka ba? Kuma babu irin ɗumumuwan da ba za ka jiya ba. Yau dai gwargwado Allah ya rawa mai asiri, ni ɗan kasuwa nake, ba wani kila ya cilasta ni dole a'a sai na je na yi takarar ciyaman na Sokoto Local Government ba, a'a. Kawai dai na tsaya na ɗaya nazari da ni da sauran abokaina, kawai su aka ga cewa ya kamata ni a matsayina ni in tsaya takarar ciyaman insha Allahu rabbi. So kuma takan yi yanzu kamar yadda na zo ina pushing a kai, takan yi kila Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari ba ni na ba, wani ne. Tunda yanzu mun hito da zuciya ɗaya kuma tsakaninmu da Allah, in Allah ya so ya yarda mun sa Allah zai ba mu nasara akan wannan tafiya. Mata gaskiya akwai tanadi da dama, Malam Nuhu, na ci gaba. Insha Allahu rabbi, mata da na cikin gida da na waje da 'yan kasuwa da waɗanda ba su kasuwa, da in Allah su yarda wannan akwai tanadin da mun kai musu, ko in ce akwai tanadin da ni yi na ci gaban su insha Allahumma, da su da ɗiyansu da kuma waɗanda an magoya bayan su insha Allahumma rabbi.
Ko akwai wani tanadi da ka yi domin jin daɗin rayuwar al'umma idan har ka samu wannan mulki?
Insha Allahumma rabbi, Malam Nuhu, zan ɗan iya ɗan takaita ma wani ɗan kaɗan daga ciki. Wannan na yi wani alkawali har ga Ubangiji da zuciyata. In Allah ya so ya yarda, na yi alkawalin abu na ɗai. In Allah ya so, duk mazaɓar Sokoto North Local Government inda duk adda matsaloli na ruwa, da yadda Allah zan magance musu kan matsalolin ruwa wa unguwanni in Allah ya so ya yarda. Sannan nan batu duk inda adda matsaloli na hanyoyinsu da ba su da kyau, in Allah ya so ya yarda na yi alkawalin waɗannan matsalolin zan magance su. Sannan nan batiri asibiti asibiti da akwai yanzu an sa ana cikin tsadar rayuwa, to ita ma za mu duba in Allah ya so, da bisa ga zuwa wurin duba marar lahiya da magungunan da za mu sa a ba da kuma da kula da lahiya, gyaran asibiti, in Allah ya so ya yarda za mu duba mu ga discount inda za a yi wanda za a taimaki al'umma, saboda talaka yana cikin wani hali yau. Sai ka zo asibiti ma rashin lahiyar da bata kai ta kawo sai a ce sai ka kashe kusan 15,000, 10,000, 20,000. Ƙarshen ta yau ga kana so ka je ka sai abinci ma kwanon shinkafa 4,000 da wani abu, to ta me za kai? Kaga daga ƙarshe talaka na ji yana gani zai bana asibiti sai mutuwa ko ciwon ya ƙara ƙaruwa a kai ne. Amma in Allah ya so ya yarda, wannan alƙawali na Ubangiji ne, duk wata insha Allahumma rabbi duk asibitayen da ka sani zan ɗiba daga ciki. Duk wata za mu je wannan asibiti, za mu je wannan a duba mai an matsala a gyaggyara wannan. In Allah ya so ya yarda za mu yi clearing duk matsalolin da akwai Sokoto North insha Allahumma rabbi. Amma Nuhu, ai kai ko kamanci samun 'yan matsaloli da ake samu na haɗace-haɗace tun mai girma tsohon gwamna Sanata Aminu Waziri Tambuwal, tun da Allah ya subhanahu wa ta'ala ya kaddare hau gwamnati, wayannan matsaloli ba mu su, ba mu koma samun su ba, wasu haɗace-haɗe, wasu kashe-kashe, wasu sace-sace, wasu haraka ta ta'addanci babu.
To yanzu ne daga baya, bayan ya gama mulki ne, daga bayan ga an kaɗan fara samun wannan barazana, amma babu. Kuma in Allah ya so ya yarda, ko da za a samu wa'annan matsalolin, mun san cewa babu su yanzu sosai, amma dai za mu iya magance su insha Allahumma rabi, saboda dama irin wayannan matsaloli da kake gani, matasa rashin aikin yi shi ke kawo musu wannan damuwa. To in Allah so za mu dubi wasu 'yan wurare da za mu iya samun guraben da za mu sa su insha Allah mu. Malu, kamar yadda ni faɗa ma, cikin zuciyata akwai tanadi tanadi wanda ni nisan na yi shi tsakanina da Allah, kuma ba komi na ba, ba wai na yi ne ba dan karan kaina, a'a, na yi ne dan ci gaban al'umma. Kuma in Allah ya so ya yarda, nan mun kai wannan da kai, to da yadda Allah nan da 'yan watanni kaɗan, to da yadda Allah za ka ji wannan tanadin da ban haɗa ma ba, wanda nake shirye-shirye a kai ne na ci gaban al'umma da matasa da dattijai da mata da musakai da sauransu dai, duk da wayanda a zaune gari banza dai haka. To in Allah ya so ya yarda, ba za a ce za a iya abu 100% ba, ko ba haka ba, amma dai in Allah ya so ya yarda 75% ko 80% za mu magance wannan matsala insha Allah. Kowa ya san lokacin mulkin Right Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamna, sanata na yanzu, kowa ya sani. So amma haka muke ta godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da lokacin da muka yi tamu gwamnati, alhamdulillah, ba mu da problem, kuma kowa ya san ya dara. Manu, ga tahiyata wannan tafiya, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, babu jam'iyyar APC, babu PDP, ni zan tsaya in yi tsaye-tsayen daka. Ko ɗan APC kake, ni zan taimake ka akan wannan tafiya insha Allahu rabbi, saboda tafiya ce ta matasa kuma da ta sauran al'ummar da annan bayan matasa, ko ba haka ba? Babu ruwanmu da wai wannan APC ya wannan PDP ya, a'a, mu za mu haɗe gaba ɗai mu taimaki al'umma.
A nan za mu dakata a cikin shirin dandalin siyasa na wannan ranar, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Noah Bakar Rambuwa sunana daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.